Taskar Labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana laifin da yake jawo rayuwa ta yi tsanani, mutane su shiga uku. Can daga babbar kotun shari'ar Islama da ke zamanta unguwar 'Yan Kaba kuma, za ku ji yadda aka ci gaba da sauraron shari'ar da Malam Ibrahim Isa Makwarari ya shigar, yana tuhumar Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da Malam Umar Jalo Jalingo kan wasu kalamai da ya ce sun yi cikin karatunsu. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke da matsuguni a Bompai, za ku ji yadda wani matashi ya tabbatar da cewa shi ya sace ɗan makwabcinsu domin karɓar kuɗin fansa naira miliyan 2 bayan gyaɗa ta sha matsa. Idan kuma shirin ya ƙetara zuwa ƙasar Kenya, za ku ji matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka na zabtare kuɗaɗen gudanarwar gwamnatin ƙasar da ma alawus alawus na ma'aikatan fadarsa da nufin ragewa 'yan ƙasar raɗaɗin talauci. Turƙash. Muna nan tafa da rahoto kan mahimmancin cika alkawari da ma batun alfanun buɗe kan iyakokin ƙasar nan da aka fa sani da boda, domin dai al'ummar ƙasar nan su sarara. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci. Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na YouTube Radio Kano da kuma shafinmu na sada zumunta na Facebook Radio Kano domin sauraron shirin na Taskar Labarai. Tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran, ku dakace mu.
Kun san dai ilimi ba abin da yake gaban shi.
Shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na jiha, Malam Yusuf Kabir, na taya mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf murnar kaddamar da dokar karta kwana kan harkokin ilimi. Tanadin dokar shine samar da tsare-tsare da za su magance dukkan wasu matsaloli da suke hana samar da ingantaccen ilimi ga 'ya'yanmu, kamar karanci ko lalacewar ajujuwa da ƙarancin malamai da rashin ba su horo da rashin kayan aikin koyarwa a makarantu da makamantansu. Mai kamar zuwa kan aika, tuni dai gwamnati ta ɗaura aniyar samun nasarar kaddamar da shirin ta hanyar ɗaukar malamai 5,632 tare da ɗaukar malaman bezza su 4,000 da fara rabon kayan koyo da koyarwa ga makarantu tare da inganta walwalar malamai ta hanyar aiwatar da ƙarin girma promotion da ba su bashi marar ruwa domin sayan ababen hawa. Ina ƙungiyoyin iyaye da malaman makaranta PTA da kwamitocin al'umma gatan makaranta SBMC da ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai da masu kamfanoni da masu bankuna. Ina ƙungiyoyin ba da tallafi na cikin gida da na ƙasashen waje da 'yan kasuwa da masu sana'ar hannu. Ku himmatu wajen taimaka wannan tsari ta hanyar ginawa ko gyara ajujuwan karatu ko samar da kayan aiki ko samar da kayan inganta rayuwar ɗalibai kamar samar da banɗakuna, rijiyoyi da makamantansu. A wani ɓangare na tallafa burin gwamnati wajen samar da ilimi mai inganci ga 'ya'yanmu da suke a makarantun firamare da ƙananan makarantun sakandare a faɗin jihar nan. Su kuma iyayen yara, nauyin da ke kansu shine su sanya 'ya'yansu a makaranta, su lura da zuwansu har zuwa kammalawa domin cin gajiyar tanade-tanaden wannan doka. Wannan saƙo ne daga mai riƙon daraktan sashen wayar da kai Balarabe Ɗanlami Jazuli a madadin shugaban hukumar Malam Yusuf Kabir.
Domin da ilimi
aga arziki da wadata a gida.
Sashen ma'aikatan lafiya na ƙaramar hukumar Rano, bisa umarnin hukumar lafiya a matakin farko ta jihar Kano, na sanar da al'ummar ƙaramar hukumar Rano a ƙoƙarin daƙile cutar amai da gudawa da taɓula a wasu sassan jihohi na ƙasar nan. Ake umartar su da su kula da sharuɗa kamar haka: su tabbatar da kula da rufe kayayyakin abinci kafin kwanciya bacci, a kaucewa amfani da ruwa mara tsafta musamman a wannan lokaci na damuna, lura da tsaftar muhalli domin kaucewa gurɓacewar yanayi da zai iya haifar da cutar amai da gudawa, tabbatar da wanke hannaye kafin da bayan cin abinci, wanke banɗaki da rufe masai bayan an yi amfani da shi, tare da wanke hannu da sabulu ko toka bayan fitowa daga banɗaki, wanke 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki kafin a yi amfani da su, wanke kwanuka da tukwanen girki kafin da bayan an yi amfani da su, samar da kawwamammen wurin zuba shara domin kaucewa yaɗuwar cututtuka. Ƙaramar hukumar na kira ga jama'a da a gaggauta kai wanda ya ji alamun amai da gudawa zuwa asibitin kwanciya na Rano ko asibitin Rurum da ke ƙaramar hukumar Rano. Rigakafi ya fi magani. Wannan saƙo ne daga jami'in riko na ƙaramar hukumar Rano, Farfesa Dahiru Sani Sha'ibu Rano.
Kula da lafiyar al'umma, community health ne na ɗaya.
Gaban riko na karamar hukumar Gari, Honorable Dr. Sagiru Lawan Shuwaki, na sanar da al'umma 'yan asalin karamar hukumar Gari, matasa, manya, maza da mata daga kowane ɓangare a siyasance waɗanda suka kammala karatun sakandare kuma suke sha'awar ci gaba da karatu a babbar makarantar gaba da sakandare ta Gari wanda mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samar. Ga dukkan mai sha'awar ci gaba da ƙarin karatu sai ya garzaya headquarter karamar hukumar domin bayar da sunansa ko kuma ya nemi kansilan mazaɓarsa. Bugu da ƙari kuma babbar makarantar gaba da sakandare na gudanar da karatu a matakai daban-daban da suka haɗa da NCE, IJMB da kuma remedial. Wata garaɓasa ta musamman, shugaban riƙon na sanar da duk mai sha'awar karatu da cewar gwamnatin ƙaramar hukumar ta Gari za ta ɗauki nauyin karatun nasa kacokan. Sanarwa daga jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Gari, Tasu Iya Haya Daɗin Duniya.
To madalla, kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alƙiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alƙiyama zai bayyana laifin da yake jawo rayuwa ta yi tsanani mutane su shiga uku. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Duk musulmi mai hankali ba zai so shekaru masu tsanani da fari da ƙuncin rayuwa su faɗa wa mutanensa ba, kuma ba zai so shugabanninsa su yi ta gallaza masa ba. A saboda sanin haka ne, Taska ta ƙwaƙulo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'umma ba za su riƙa tauye mudun awo da na sikeli ba, sai Allah ya jarabe su da fari ko shekaru masu tsanani, kuma shugabanni su yi ta zaluntar su, kamar yadda Ibn Majah ne ya rawaito wannan hadisin. Shi tauye mudu ko na sikeli ya shafi abubuwa masu yawan gaske, ciki har da lokuta na aikin gwamnati, kuma kowa ya fi sanin irin tauye mudun da yake yi. Don haka ne ya zama wajibi musulmi su martaba umarnin Allah na a cika mudu domin fita daga waɗancan matsaloli. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku darajojin shugaba adali. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada, ya kuma sa mu dace. Idan kuwa shirin na Taska ya leƙa babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a unguwar 'Yan Kaba kuwa, bisa jagorancin mai shari'a Malam Ismail Inuwa Garba Ƙofar Na'isa, a Talatar nan ce kotun ta ci gaba da sauraron shari'ar da Malam Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari ya shigar gaban kotun yana zargin Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo da kuma Malam Umar Jalo Jalingo da laifin furta wasu kalaman ɓatanci ga mahaifan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai dai a zaman kotun na wannan rana, waɗanda aka yi ƙarar ba su samu halartar zaman kotun ba, kasancewar ba a samu damar sada wanda ake ƙara na biyu Malam Umar Jalo Jalingo da takardar sammacin kotun ba, yayin da shi kuma lauyan wanda aka yi ƙara na farko Farfesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Barista Kabiru G Isa, ya bayyana wa kotun cewa suna roƙo gaban kotun da kada ta saurari shari'ar, yana mai cewa kotun ba ta da hurumin sauraron shari'ar. Ko da kotun ta waiwayi lauyan masu ƙara, Barista Ahmad Tijjani Shehu ya yi suka kan batun lauyan kariyar da ya ce kotun ba ta da hurumi, inda ya roƙi kotun ta umarci lauyan kariyar ya ba da hujjarsa a rubuce cewa kotun ba ta da hurumi domin shi ya mai da martani cikin mako guda. Bayan da ya kammala sauraron lauyoyin ɓangarorin shari'ar ce kuma, sai mai shari'a Malam Ismail Inuwa Garba Ƙofar Na'isa ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 14 ga watan gobe domin ci gaba da sauraron shari'ar. Haka kuma kotun ta umarci lauyan kariyar ya gabatarwa da kotun roƙonsa a rubuce, kana kuma ta umarci a manne takardar sammaci ga shi Malam Umar Jalo Jalingo a inda yake zuwa domin samun damar halartar zaman kotun na gaba. Bayan fitowa daga zaman kotun ce kuma sai Barista Ahmad Tijjani Shehu ya yi mana ƙarin haske dangane da zaman kotun na wannan rana.
Sun gan cewa ba su da hujja, suka dawo kuma suka ce wai wannan kotu ba shi da hurumi tafiyar da karan da aka shigar a gabanta wanda kuma ya shafi shari'a ta addinin Musulunci. Ai wannan garibu ne.
To can daga babbar kotun tarayya mai zamanta a babban birnin tarayya Abuja kuma, wani ɗan jarida ne ya shaƙi iskar 'yanci bayan da ya shafe kwanaki 179 garkama a gidan gyaran hali na Kuje bisa tuhumar da yake fuskanta kan yi wa wata ƙage a shafinsa na sadarwa.
Wakiliyar Taska Hajara Attahir Jibril na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Tun da farko dai an gurfanar da ɗan jaridar mai suna Agba Jalingo ne gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja bisa zarginsa da laifin wallafa wasu bayanai a shafinsa na sada zumunta wanda ake zargin cin zarafi ne ga wata mai suna Elizabeth Ayade, laifin da ya saba da sashi na 20 ƙaramin kashi na 1 ba na kundin laifukan cybercrime da aka gyara a shekara ta 2015. Sai dai bayan da aka karanta wanda ake zargin kunshin tuhumar ya misalta, inda mai shari'a Justice Joyce Abdulmalik ta bayyana cewa mai gabatar da kara ya gaza tabbatar da zargin da yake yi. Nan take kuma kotun ta sallami wanda ake zargi bayan ta wanke shi daga zargin aikata laifin. Hajara Atayar Jibrin, Taskar Labarai.
To har yanzu dai manazarta da sauran al'ummar Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da bayyana mabambantan ra'ayoyi game da yadda a farkon makon nan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayar da umarnin cewa a gaggauta gami da sake buɗe kan iyakokin ƙasar nan a daidai lokacin da aka keto zamani ana zargin har da magarƙame bodojin Najeriya a dalilin da suka ƙara ta'azzara ƙuncin rayuwa ga ilahirin talakawan ƙasar nan. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso ya yi nazari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Zuwa yanzu yawa yawan masu ilimi da kuma fitattun mutanen da Allah yawa baiwa su faɗi magana a saurare su dole a Najeriya, batu da kuma sha'anin umarnin rufe-rufen da kuma buɗe-buɗen bodoji, wato kan iyakokin Najeriya, magana ce ba ta yau ba. Fitattun 'yan Najeriya da suka haɗar da Farfesa Sambo Wali Junaidu da Farfesa Alhaji Muhammad Attahir Jega MNI sun ce daga shekarar 1999 zuwa yau an rurrufe an kuma ba da umarnin bubbuɗe boda, amma babu wani ƙarni da buɗewa ko rufe boda ya zamo garnaƙaƙin tashin hankali ga mutumin Najeriya wanda ya zarce na gwamnatin tsohon shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari da kuma gwamnati mai ci ta shugaba Bola Ahmad Tinubu na yau. Ɗaukacin kan iyakokin ƙasar na a garkame, hakan na da alaƙa da ko dai shugaba Tinubu ya hau sahun Buhari don kar kasuwar kayayyakin gida ta wofanta, ko kuma ya garkame su ne silar tarawa da yayi babu tabbas a kusurwoyin tsaron ƙasar, musamman game da fitintunin da wutarsu ta kunno kai jim kaɗan da hawan gadon mulkin Najeriya. A kusa da ƙarshe, 'yan kishin ƙasar sun hayyana cewar idan ma har gwamnatin Najeriya ta yau ta Bola Ahmad Tinubu na kwaɗayin ta samu wani uzuri daga 'yan ƙasa a dalilin rigingimun da suka kawo kifewar gwamnatocin ƙasashen Afirka, hususan Sudan ta Umar al-Bashir da Burkina Faso da Mali da kuma Nijar, ɗaukacin masifin, in ji masanan, ba su kai 20% na tashin hankalin da miliyoyin 'yan Najeriya suka keto a ciki ba dangane da fargaba, kuma har gobe ake nuna alamun ci gaba da gashi a faɗin ƙasar. Bincike ya nuna dubun dubatar 'yan Najeriya ne suka tagayyara a sakamakon an daina shige da fice ta iyakokin ƙasa. Kawo yanzu dai a farkon makon nan gwamnatin tarayya ta ayyana umarnin karta kwana game da yiwuwar a buɗe ɗaukacin iyakokin ƙasa a kuma ta sambaɗo da kayayyakin abinci zuwa cikin Najeriya ba tare da haraji ba daga nan zuwa kwanaki 150. Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To ɗan Hausa, sannu da ƙoƙari, Allah kuma ya kawo wa al'ummar Najeriya ɗauki. Can daga jihar Filato kuma, rahotanni ne ke bayyana yadda wata kura ta tsere daga ma'ajiyarta bayan da ake zargin ta gamu da sharrin yunwa. Wakilin Taska Abdulhamid Ma'azu Suleiman na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Kura dabbar Wahabu, Allah ne ke son ki ba mutanen gari ba. A yanzu dai haka al'ummar unguwar karamar hukumar Jos, jihar Plateau, suna cikin fargaba da zaman ɗarɗar, inda suka waye gari da labarin wata gawurtacciyar kura ta tsere daga ɗakinta na bacci a gidan ajiyar namun daji da ke yankin. Kawo yanzu dai tuni mahukuntan gandun dajin da kurar ta arce suka baza komarsu domin ganin sun dawo da kurar wajen ajiyar namun dajin, inda suka shawarci al'ummar yankin da kurar ta bata su sa idanu, da zarar sun ga kurar su kira su. To mu dai a nan Taska ba abin da za mu ce sai dai Allah ya dawo da kurar lafiya. Abdulhamid Ma'azu Suleiman a Taskar Labarai.
Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kana iya bibiyan mu a shafinmu na sada zumunta na Facebook, Radio Kano, da kuma shafinmu na YouTube, Radio Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
A daina yin zaman banza, makaranta a gyara tarbiyya.
Mai abun faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa, hikima fikira ga salo nuni cikin aiki. A madadin katafariyar cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano, na gayyatar ilahirin al'umma kwata don zuwa gagarumin taron nuna ƙwarewar ƙananun masu fikira da basirar ƙirƙiro muhimman abubuwan amfani, ciki har da fannin noma, wanda za a yi ranar nuna ƙwarewar matasa ta duniya ranar 15 ga watan Yuli har zuwa 17 ga watan Yuli shekara ta 2024. A rana ta farko, 15 ga wata, za a gabatar da mukala domin fito da muhimmancin fannin. Kana kaddamar da shirin ilmantar da 'yan Afirka mai lakabin ba pastry, wadda cibiyar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito da shi. Daga bisani kuma masana za su tattauna da juna. Sai rana ta biyu da ta uku, 16 da 17 ga wata, za a ci gaba da baje kolin kwarewar matasa da suka fito daga sassan ƙasar nan. Bugu da ƙari, jaruman wasannin gargajiya za su nishaɗantar da mahalarta taron. Haka zalika, ga waɗanda suka nemi gurbin karatu za su je cibiyar a ranakun taro don karɓar takardar shaidar samun gurbi a cibiyar. Za kuma a yi taron ne a cibiyar koyar da sana'o'in ta Aliko Dangote mallakin jihar Kano da ke kan kwanar Gurje, titin zuwa Zaria. Daga misalin ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowace rana. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Wannan sako ne daga Musa Isa Kera, daraktan horarwa da wayar da kan cibiyar, a madadin shugaban gudanarwar cibiyar, Honorable Alkasim Hussein Wudil.
Jujjuye da shi, caccanza da shi, mota sai da shi, babur sai da shi, tirela sai da shi, janareto sai da shi, jirgin ruwa sai da shi, wani injin sai da shi, laushi ne da shi, kyawu ne da shi, inganci ne da shi, an yarda da shi, sai shi ka je da shi, sa shi tuka ka je da shi, ko ina ka je baka kunya inda shi, inji baya kwari sai an kula da shi. Amasko, Amasko shi ake sawa don kula da shi. To zo gashi kusa da kai an yo maka shi. Nau'i nau'in Amasko duk muna da shi. Jujjuye mana, Amasko canja mana, Amasko kyau ne da shi.
To madalla, yanzu kuma shirin na Taska zai ɗora. Can daga rundunar 'yan sandan jihar nan da ke da matsuguni a Bompai kuwa, rundunar ce ta yi baje kolin wani saurayi mai suna Zakariya Muhammad mai shekara 22 a duniya, mazaunin unguwar Kwarin Barka da ke Sabuwar Gandu a nan jihar Kano, bisa zarginsa da laifin garkuwa da wata ƙanƙanuwar yarinya 'yar makwabtansu. Binciken farko dai da jami'an 'yan sanda suka gudanar ya bayyana cewa matashin ya sace ƙanƙanuwar yarinyar mai suna Amina, 'yar shekara 2.5 ne, inda bayan ya kai ta maɓoya ya kira mahaifin yarinyar domin neman kuɗin fansa naira miliyan 2, kamar yadda mahaifin ƙanƙanuwar yarinyar ya bayyana wa Taska.
Kira mu a waya ke cewa yana son miliyan 2. To muke ce jira dai, baya ƙara kira muka ce muna nan muna haɗawa dai. Ya haɗa mu da yarinyar nan dai mu ji, to bai haɗa mu da yarinyar ba. Ƙarshe dai Allah ya yi asirin sai tono ta binciken 'yan sanda da aka yi ta namba wayar nan, aka je aka same shi aka kamo shi.
Tuni dai matashin ya bayyana irin aika-aikar da ya tafka bayan gyaɗa ta sha matsa.
Sai na ɗauki waya, sai na kira iyayenta, sai na ce su ba da kuɗin fansa miliyan 2. Sai ce to za su haɗa, in sun haɗa ta ya za su kira ni? Sai na ce zan sake kiransu, sai na kashe wayar.
Kawo yanzu dai tuni kakakin rundunar 'yan sandan jihar nan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shawarci matasa kan su guji can zuciya wanda kan jefa mutum cikin nadama.
Waɗanda suke da yara ƙanana ana kula sosai. Jan hankalinmu ga matasa shine tabbas wannan ba abin yi ba ne ko ba sana'a bace.
To wannan kenan. A yanzu haka dai hukumar hana sha da fataucin miyagu ta ƙasa ta yi nasarar kame shugaban garken wasu masu safarar ƙwayoyi da suka addabi ƙasar nan. Wakiliyar Taska Sadiya Gamba Suleiman na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, kakakin hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, Femi Babafemi, ya bayyana cewa kame wani mai suna Jocin Chukwudi mai shekara 42 da ke yankin ƙaramar hukumar Ikeduru a jihar Imo babban nasara ce, inda bayan kama shi ya ba su haɗin kai aka gano tilin wata ƙwaya mai nau'in giram 419 da wasu ƙwayoyin masu nauyin giram 750 da ma kuma wasu ƙwayoyin Masu sanya hauka masu nauyin giram 500. Kawo yanzu dai tuni shugaban hukumar ta ƙasa, Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya, ya sha alwashin kakkaɓe duk wani nau'in safarar ƙwaya a ƙasar nan domin samun al'umma mai cike da ƙoshin lafiya. Sadiya Gambo Suleiman, Taskar Labarai.
Idan kuma shirin na Taska ya ƙetara can ƙasar Amurka, rahotanni ne ke bayyana yadda wani ƙanƙanan yaro mai shekara 2 kacal a duniya ya harbe kansa ta hanyar amfani da bindigar mahaifinsa. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Safiya Umar Zakariya Warure, na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Mutuwa dai ɗaya ce, sai dai sanadinta ke da yawa. Rahotannin can daga jihar Florida ta ƙasar Amurka sun bayyana yadda ƙanƙanin yaron mai shekara 2 a duniya mai suna Naxi Odum ya riga mu gidan gaskiya baya da ake zargin ya hallaka kansa ta hanyar amfani da bindigar babansa. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa mahaifan yaron sun ɗauke shi ne zuwa wani kantin sayar da kaya, inda suka bar ƙanƙanin yaron cikin mota. Abinka kuma da fitinanne, ba su yi arba ba sai kawai suka ji ƙarar harbin bindiga. Zuwan mahaifan yaron kuma sai kawai suka tarar ya harbi ƙirjinsa da bindigar. Tuni dai jami'an 'yan sandan jihar Florida suka tabbatar da faruwar lamarin, inda suka ce za su faɗaɗa bincike domin gano ko iyayen yaron sun yi sakaci wajen ajiye bindigar a motar har yaron ya samu damar ɗauka ya harbi kansa, da nufin ɗaukar mataki na gaba. Safiya Umar Zakariya Warure a Taskar Labarai.
To Safiya, Allah ya tsare mu da azal. Idan kuma shirin na Taska ya sake ƙetarawa can ƙasar Kenya, rahotanni ne ke bayyana yadda shugaban ƙasar ya zabtare alawus alawus ɗin ma'aikatan fadarsa da hadimansa da nufin sauƙaƙawa 'yan ƙasar bisa halin talaucin da suka tsinci kansu ciki. Har ila yau ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Nafisat Muhammad Ashir na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Shugaban ƙasar na Kenya ya samar da hakan ne duba da matsin lambar tattalin arzikin da ƙasashen yammacin Afirkan ke fama da shi, da hakan ke janyo koma bayan al'ummar ƙasashen ke yi. A kasafin kuɗin da aka ware zuwa ofisoshin matan shugaban ƙasar su biyu, wato First Lady da Second Lady, an zabtare kason mafi tsoka daga cikin kasafin baya da dakatar da sayo sabbin motocin domin amfanin gwamnati. Ruto ya kuma sanya dokar ta ɓaci a hukumomin gwamnatin guda 47 tare da dakatar da zirga-zirgar ma'aikatan gwamnati a jirage. Shugaban ƙasar na Kenya ya kuma bayyana cewa ya rage masu bashi shawara da aƙalla kaso 50 a cikin 100. Hakan ya biyo bayan zanga-zangar da 'yan adawar gwamnatin suka yi tsawon sati 3 da suke ƙorafin cewa lallai sai an fifita buƙatun talakawan da suke mulka ta hanyar gaskiya da adalci. Wannan matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka ana ganin sa a matsayin za su kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta a ƙasar ta Kenya. Nafisat Muhammad Ashir a Taskar Labarai.
Duk da dai masu salon magana kan ce kyan alkawari cikawa, ba kasafai ake mutunta alkawari a wannan zamani ba, duba da yadda ake samun yawaitar waɗanda suke wasa da alkawarin musamman a matakai daban-daban. Ta sa wakilin Taska Sahabi Ɗan Liman Sharaɗa ya haɗa mana wannan rahoto kan alfanun riƙe alkawarin da kuma cika shi.
Alkawari wani abu ne da yake da muhimmanci ga rayuwar al'umma baki ɗaya, wanda yake zama cikamakin tafiyar al'amuran rayuwa a yau da kullum. A halin yanzu jama'a sun manta da muhimmancin alkawari, musamman a tarukan addini da siyasa da kuma ilimi, wani lokacin har da tarukan da suka haɗa da gwamnoni da malamai da kuma sarakuna. Haka ake gudanar da su ba a kan lokaci ba. Wannan ne ma ya sa Taska ta samu jin ta bakin wani fitaccen malamin addinin Musulunci, kuma babban limamin masallacin Juma'a na Railway da ke kan titin Civic Center. Haka zalika malami a makarantar Jami'ar Sa'adatu Rimi, Imam Dr. Nasiru Tijjani Kan Karofi, inda muka tambaye shi ko me addinin Musulunci ya ce akan muhimmancin cika alkawari.
Addinin Musulunci ya yi narko, ya nuna kuma illar haka karara, ne nuna cewa lallai hakika saba alkawari ba siffa ce mai kyau ba, ba ta ɗaya daga cikin siffofin muminai na gari, wato mummunan siffa ce ma har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake siffanta wannan cewa mai saba alkawari lallai hakika yana daga cikin munafukai, shine idan an yi alkawari da shi zai saba.
Don haka yana da kyau masu shirya taruka suke zaɓar lokacin da ya dace da su domin zama mutane na gari wajen cika alkawari tare da amfani da lokaci. Kuma yana da kyau al'ummar musulmi mu gyara mu kuma zama waɗanda za a riƙa koyi da mu, ba wai mu riƙa faɗa a baki ba. Haka kuma rashin cika alkawari yana zubar da kimar mutum da martabarsa a idon jama'a. To Allah Ubangiji ka sa mu zamo daga cikin masu cika alkawari. Sahabi Abdullahi Ɗan Liman Sharaɗa, Taskar Labarai.
To Sahabi, Sannu da ƙoƙari, da fatan kuma al'umma sun faɗaka. Kafin mu ƙarƙare shirin, ana cigiyar wata jakar goyo guda biyu ta 'yan makaranta kalar bulu wadda aka mance daga Darmanawa zuwa Total na Zoo Road. An ce kuma matuƙin baburin a daidaita sahun daga Total ɗin fasinjan gadon ƙaya ya ɗauka. Idan ya ji sai ya taimaka ya kira wannan lambar kamar haka: 08034833589, ko a kawo nan gidan rediyon jihar Kano ɗakin taskar labarai. Har ila yau taska na yi wa Hajiya Rukayya Abubakar Hotoron Fulani bangajiya bisa ziyarar da ta kawo mana ɗakin taska, da fatan ta koma gida lafiya, Allah kuma ya bar zumunci. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu. Aminu Garba Ɗahiri ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.